الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci da muke gudanar da tarihin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan littafi na Nurul Yaqin da Siratu Khairul Mursalin a masallacin Zawai Maulana Musha Abagoni a ƙarƙashin jagorancin Halifa Alhaji Ibrahim Sheikh Abagoni, Allah ya ƙara mu lafiya. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin fasulun rabi, watan gazwatu Mu'ta, a cikin shekara ta 8 ga hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina. A cikin wannan shekara muna cikin wannan babi. Makon da ya gabata lokaci yayi, muna cikin gazwatu Mu'ta, inda Annabi alaihi salatu wassalam ya tura runduna zuwa Mu'ta don ɗaukan fansa da kashe ɗan aikensa da aka yi, wanda ya aike shi zuwa sarkin Basra da wasiƙa yana kiransa zuwa ga musulunci. To a ranar mun ci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni, ya ce in sun tafi, idan ta Allah ta kasance, ga wanda zai fara riƙe tuta ya jagoranci, in ta Allah ta kasance ga wanda zai sake karɓa, in ta Allah ta kasance ga wanda zai sake karɓa. To a ranan mun tsaya daidai inda ta Allah ta kasance akan Zaid ibn Haris bayan yayi shahada. Wa akhadha raya Ja'far ibn Abi Talib, sai Ja'far dan Abi Talib ya karɓi jagoranci, ya karɓi tutar musulunci. Yana karbanta shine yake rera wasu abiyat, wanda abiyat ɗin nan abin mamaki yake cewa: ya ke wannan aljanna mai daɗi da kike kusanto mu. Kaga su a lokacin ma mutuwar suke nema, saboda sun san sun shahada aljanna za su shiga. Yace ita wannan aljanna, ya ce mai daɗi ce, ya ce ruwan shan ta ma mai daɗin sha ne, mai sanyi. Ya ƙara magana akan su Ruma kuma, ya ce su Ruma wannan su suna nan dama a yadda suke kafirai ne, kuma azabar Allah tana jiran su da sauransu. Bayan ya gama rera wannan abiyat, walam yazal yuqatil hatta stushida. Walam yazal yuqatil, mala ya ce bai kasance ba, kawai ya ci gaba da yaƙi hasta istushhida, har shi ma ya shahada ta Allah ta kasance kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Waye ne bai gushe ba yana yaƙi? Shine Jafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Bayan shi ma ta Allah ta kasance a tare da shi, watan yayi shahada, fa akhadha rayata Abdullahi ibn Rawaha. Sai Abdullahi ibn Rawaha ya karɓi tutar jagorancin rundunar mayaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma da ya karɓa bai yi wata wata ba, summa iftahama bi farsihi al mu'mata, sai ya kutsa ya fada shi ma da akan dokinsa, cikakken doki, doki mai ƙarfi, kawai sai ya fada shi ma ya ci gaba da yaƙi. Walam yuzal yuqatil, shi ma mala ya ce mana bai gushe ba yana ta yaƙi. Radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Rawaha, yadda Allah ya tabbata gare shi, hatta istushhida, har shi ma yayi shahada.
To wannan shine abin da muka yi magana a kai, na cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai gudana a gun wannan yaƙi. Shi sa ya gaya musu a cikin wannan siga, ya gaya musu a sigar cewa wane ku tafi ka zama jagora, za a kashe ka ba, sai wane ya karɓa shi ma za a kashe, sai wane ya karɓa shi ma za a kashe. Kaga wannan babu hikima a cikin wannan magana. Kamar yadda muka ce, sai tsoro da firgici ma ya shiga mutum. Amma manzo Allah yana nuna musu cewa in ta Allah ta kasance, kaga wannan shine hikima. Dama ai Allah ma ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To kaga za a je ne yaƙi na ƙarfafa musulunci, yaƙi na yaƙar wanda suka kashe a Rasulullahi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hikima ya gaya musu, kuma gashi hakan ta kasance. To bayan haka ya faru, wa aradu ba'dul muslimina birruju'i ila alwara. Wasu sashi daga cikin sojojin musulmai da suka ga haka ya faru, sai suka yi nufin cewa kai, za su koma da baya. Me dalilin da suka yi tunanin cewa za su koma da baya? Saboda suka an kashe musu jagororinsu har guda uku. Faƙala lahum Uqba bin Amir, sai Uqba ɗan Amir ya ce, ya ƙau, ya ku mazajen manzo sallallahu alaihi wasallam, yuqtalu al-insanu muqbilan hayran min an yuqtala mudbiran. Ya qaum, ya ce a kashe mutum yana fafatawa yana yaƙi ya fi mar alheri da a kashe shi yana mai juyawa yaƙi baya, ma'ana yana juyawa Allah da manzansa baya. Kaga a nan waɗanda suka yi nufin cewa an kashe mana jagora bari mu juya, ga ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah Uqba bin Amir ya ƙarfafa musu gwiwa, yake cewa yuqtalul insanu miqbilan khairan min an yuqtala mudbiran. A kashe mutum yana fafatawa yana fuskantar yaƙi ya fi mar alheri da a kashe shi yana mai juyawa Allah da manzansa baya yana gudun yaƙi. Fataraja'u, ba tare da komai ba sai suka dawo, wattafaqu ala ta'amiri Shahamul Basil. Sai suka zo bayan sun dawo suka yi ittifaki akan limantar da ko kuma shugabantar da Ash-Shahamul Basil, watan gwarzo sadauki managarci, ya zama shine jagora a yanzu, tunda an riga an kashe guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Wannan Shahamul Basil waye ne? Khalid bin Walid. Sun yi ittifaki su mayar da shi ya zama shine jagoran yaki, saboda shi gwarzo ne, sadauki ne managarci. Wa bihimmatihi, saboda sun san yana da himma, wa maharatihi, kuma sun san yana da ƙwarewa alharbiya, wa maharati alharbiya, saboda ƙwarancewansa a yaƙi. Khalid bin Walid ƙwararre ne. Khalid bin Walid ya san duk wasu dabaru na yaƙi. A baya in muka koma can baya, akwai inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai lokacin da ya ce ku tsare wannan dutse a Uhudu ne in ban manta ba, ya ce ku tsaya kan wannan dutsen kar ku sauka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ko mun ci nasara ko an ci mu a yaƙi ko an samu nasara a kanmu, kar ku bar wannan guri. Sahabban nan da suka ga ai musulmai suna da nasara, sai suka bar gurin suka gangara don neman ɗaukan ganima. Ta nan Khalid bin Walid ya shigo a wannan lokacin ya yi wa sojojin musulunci ɓarna a wannan lokaci. To kaga a nan har wasu wanda ba su gudu ba suke ce musu ina za ku je, kun manta umarnin manzo Allah? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsaya a nan kar mu bar gurin nan, ko mun samu nasara ko an samu nasara a kanmu. Kaga nan gujewa umarni shine sai Allah Ya nuna musu darasi su sojojin manzo sallallahu alaihi wasallam, aka samu galaba a kansu. To wannan yana daga cikin, yana da ƙwarewa kan yaƙi. To shine wa bihimmatihi wa maharatihi harbiya, saboda ƙwarancewan shi da himmarsa da ƙwarancewan shi akan yaƙi suka shugabantar da shi. Daga shugabantar da shi bai tsaya wata wata ba, hama hazar daish min diya, sai ya kuɓutar daga sojojin manzon Allah daga me? Daga shiga wani matsi ko kuma daga shiga wahala. Ya kiyaye su, ya jagorance su, ya kuɓutar da su daga shiga asara irin na yaƙi. Me yasa kuwa ya kuɓutar da su ɗin nan? Mala ya ce iz ma taf'alu 3000 bi 150,000. Dalili kuwa ya ce, ya za a yi a ce me za ka yi kai mai 3,000, mai sojoji 3,000, me za ka iya aikatawa da wanda suke da sojoji 250,000? Amma saboda ƙwarcewarsa sai gashi ya kuɓutar da su daga faɗawa ruɗanin yaƙi, daga faɗawa wani wadi na bala'i. Fa innahu lamma akhadha raya qatala yawmahu. Khalid bin Walid a ranan da ya karɓi tutar jagoranci na musulunci, a ranan ya yaƙi. Wannan ranan an yaƙi sosai a wannan rana. Lamma akhadha rayata qatala yawmahu qitalan shadidan, ya yaƙi wannan ranar yaƙi mai tsanani, ma'ana yaƙi mai tsanani, an samu galaba akan Rumawa da Larabawa da suka fito da wannan adadi na 250,000 ɗin. Wa fi gadihi khalafa tartibul askar, amma da aka wayi gari kuma, saboda ƙwarancewan shi a yaƙin, sai ya saba irin tartibi na yaƙi, irin tartibi na yadda sojoji suke tsayawa a yaƙi, sai ya canja method. Ma'ana yau yana karɓan jagoranci, ya fafata, an yaƙi sosai, ya kashe su da yawa, an kashe su da yawa a ƙarƙashin jagoranci. Amma gobe kuma sai ya canja dabarar yaƙi. Me yayi? Khalafa tartibul askar. Khalid bin Walid ya canja tsari irin na yaƙi. Faja'ala saqa muqaddima wa muqaddima saqa wa maimana maisara wa maisara maimana. Kaji yanda ya canja yaƙi. Idan an zo yaƙi ɗin, akwai a yaƙi wanda ake ce musu a saƙa, suna nan su kuma in an shirya za a yaƙi, suna wasu su suna gaba, wasu suna tsakiya, wasu suna tsakiya, wasu daga cikinsu kuma suna baya. Wa maimana wa maisara, akwai wanda kuma suke ta hannun hagu, akwai kuma wanda suke ta hannun dama. To kaga shi da ya zo a wannan lokacin sai ya canjara. Oh, afwan, mun tsallake guda ɗaya. Da ya canja tartibin yaƙin, sai ya sanya saƙa suka zama muƙaddima, sai ya sanya muƙaddima suka zama saƙa, sai ya zama maisara suka zama maimana. Kajin da ya canja su muƙaddiman nan kaman wanda suke gaba ne, saƙa suna tsakiya da baya, maimana suna hannun dama, maisara suna hannun hagu. To sai ya canja na gaba suka dawo tsakiya da baya, na baya da tsakiya suka koma gaba, sai ya canja na hagu suka koma dama, sai ya canja na dama suka dawo hagu. To wannan shine hikima na yaƙi wanda ya sani. Kaga a filin yaƙi akwai tsari, wannan yana gaba, wannan yana baya, wannan yana hagu, wannan yana dama. A aikin banza ma ake da method na fili wanda fafatawa ake na duniya, zaka ga wanda gashi ba neman lahira ba, a duniya ne fa. Wasan ƙwallon ƙafa ma a duniya gashi nan zaka gani, akwai wanda su a gaba suke, ana ce musu strikers, akwai wanda a baya suke, defenders, akwai wanda suke a tsakiya, wanda suke midfield, kuma akwai wanda suke right side. Haka duka akwai method kuma na gudanar da abu Wanda za ka ga suna fafata don su samu nasara. To, kaga wannan ina ganin sun ɗauko shi daga irin salo ne irin na yaƙi, tunda su ma kaman yaƙi suke da abokan gaba, suna neman nasara. To wannan shine Khalid bin Walid sai ya cancanje wannan guraren. Wa zanna Rum anna al-madada ja'a lil muslimin. Kawai Rumawa sai suka yi wani tunani, suka ce anya ba wani adadi ba ne ko wani sojoji ya zo wa musulmai, saboda an canja salon yaƙin. Kawai suka ga sun ƙaru da yawa. Da suka ga haka, farabu, sai suka rude. Sun ma'akhazar Khalid jaisha aljaisha. Khalid ya jagoranci wannan sojoji. Wasara yarjau ila alwara, sai zamana haka da yayi wannan juye-juyen, yayi canje-canjen, sai yana komawa. Shi ma da yake shine limamin yaƙi, yana komawa baya, na gaba ya koma baya, na baya ya koma gaba, hatta in haza ila almu'ta. Ana yin haka ana bayan ya musu barna, ya kashe sojoji da yawa din. Bayan ya zo ya canja wannan abubuwan, nan dabarun yaƙin, ya koma baya, kuma ana zamewa, ana zamewa, har suka dawo wannan gari da suka je na Mu'ta, wanda a baya muka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun zo wannan guri za su sami Yahudawa a wajen bautansu, kar su taɓa su, saboda su sun yi itizali, ba su shiga wannan yaƙi ba. Sannan ya ce kar su kashe yara, kar su kashe mata, kar su sare musu itatuwa. To Khalid bin Walid a wannan dabarun nasa yana zamewa har suka dawo wannan gurin. Da suka dawo cikin garin, summa makasa yunawishil a'da sab'ata ayyamin, sai zauna a wannan gari, yunawishil a'da'a, yana kashe makiya su wannan Rumawan. Amma wani irin yaƙi? Irin ƙaramin yaƙi. Ka ji wani dabara. Shi at-tanawush shine ƙaramin yaƙi wanda ka zame ka yi baya, amma duk wanda kake yaƙi da shi, idan ya shigo inda kake, sai ka halakar da shi. Shine da ya baya, duk Rumawa in sun shigo gurin da suka zo suka zauna nan, sai da ya kwana 7, wasu biyar ne, 10 ne, jama'a ne sun shigo, sai su gama da su. Sun mata jahazal fariqani. Kaga a nan kowane ɓangare, da ɓangaren musulmai da ɓangaren Rumawa, kowa yayi baya a wannan lokaci. Li'anna al-kuffara zannu anna al-imdada tanawala lil muslimina. Har yanzu ne su kafirai tunaninsu fa cewa haƙiƙa musulmai sun samu ƙarin sojoji. Ba su san tun a baya ma lokacin da su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke shawara a tsakaninsu cewa anya ba za mu aika manzo Allah cewa muna neman ƙari ba. Wani daga cikin su ya ce ba fa za mu yi yaƙi ba ne dan adadi, ba fa za mu yi yaƙi ba ne dan ƙarfi, za mu yi yaƙi ne don wannan addinin da Allah ya karrama mu da shi. Kuma suka amince suka yi yaƙi. To kaga su ba san wancan ma, amma saboda wannan salo na yaƙi na Khalid bin Walid, sai suka zaci musulmai sun samu ƙarin sojoji. Wa khafu an yakhrujuhum ila al-wasl as-sahari haythu la yumakkinuhum at-takhallus. Har suka ji tsoron jami'a wannan, suna gani ba wai sun tsorata cewa ba ko yana musu dabara ba ne su shigo tsakiyar sahara dan ya samu ya ritsa su, kuma ba inda za su samu kuɓuta. To a hakan ma, a fafatawar ranar da ya jagoranci an kashe su da yawa, a fafatan washe gari an kashe su da yawa, a fafatawan tanawush an kashe su da yawa. Wannan shine abin da ya faru. Wa bizalika in qaba digital. To a wannan ne sai yaƙi ya yanke, musulmai sun samu nasara, yaƙi ya yanke. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka gyara mana zukatanmu, Allah ka cire mana ƙyashi da hasada, Allah ka cire mana jin haushin wasu a zuciyarmu. Allah, duk wanda muka ɗauke su zaman Allah muke da su, su ma Allah sa ka ɗauke su ɗauke mu zaman Allah muke suke da mu. Allah, dan alfarmar Rasulullahi, biya mana buƙatunmu, ka ƙara mana lafiya, ka gafarta mana zunubanmu, ka cikin iyayenmu da malamanmu. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya, mu ka ƙara mana lafiya dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.